Ga ƙarin bayani akan bidiyon da na yi nake magana akan engine oil da yanayin kaurin shi, abin da ake ce ma viscosity. Akwai abin da ya kamata mu fahimta wanda yana da kyau mutanenmu su gane wannan. Cewa da ake yi 5W20 ba wai yana nufin weather mai sanyi ko weather mai zafi ba. A'a, yana nufin yaya engine oil yake kasancewa a lokacin da yake a tsinke da kuma yadda engine oil yake kasancewa a lokacin da ya yi zafi. Bari na muku misali. Yanzu anan muna da engine oil kala daban-daban. Wannan 5W20 ne, wannan 5W40, wannan kuma 20W50, wannan kuma synthetic 10W30, wannan kuma 5W30. Bari ku ga yanayin viscosity nasu, yadda suke da sanyi da kuma yadda suke kasancewa a lokacin da yadda suke da zafi. Yadda engine oil yake tsinkewa idan ya yi zafi shine wannan namban na ƙarshe. Wannan 30 ɗin da kuke gani shine yanayin kaurin engine oil da yanayin yadda yake tsinkewa a cikin injin yayin da ya yi zafi, lokacin da injin ya riga ya yi zafi. Wannan namban na farko kuma 5 ɗin nan da kuke gani shine yanayin kaurin engine oil a lokacin da yake da sanyi kafin a tada mota. Yawwa, bari na matso da kyamarar nan da kyau yadda zan nuna muku yanayin kaurin duka wa'annan engine oil ɗin daban-daban ku gani. Ba lallai sai na shiga cikin kyamarar ba. Oh my God. Kowanne a zuba shi a marfin shi. Bari mu fara da wannan da yake 5W30. Bari ku gani yadda kaurin 5W30 yake. Ku ga hannuna, kun ga yadda na ɗaga, kun gani, kun gani yana da yauƙi ko? Abin da ake kira da viscosity kenan. Wannan synthetic ne. Yanzu bari na goge hannuna. Kai, na tsumma. Wannan kuma synthetic ne, 10W30. Kun gani? Kun gani shi bai da kauri ko? Kalli hannuna yanzu. Kaga bai kai kaurin wannan ba. Bai kai kaurin wannan ba. Kun gani? To bari mu je na gaba, 20W30 shine uban kauri kenan. Kalla ka gani. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Yauƙi ke gare shi, yana da kauri, yana da viscosity da yawa. Viscosity nashi 20. Ga yanzu 5W40 shi kuma. Kun gani? Yana da kauri. Yana da kauri, amma kuma me? Bai kai nauyin wannan, bai kai kaurin wannan 20W30 ba. Yanzu ku kalla. Bari in saka hannuna a cikin duka biyun nan ku gani, ku ga wanne ne zai fi saurin sauka. Wannan 20W30, wannan 5W40. Kalla ku gani. Kana gani? To, ga wannan 5W40. Kun gani? Wannan shine yadda engine oil yake. Da nake so mutane su fahimta dangane da engine oil da kuma abin da ake ce ma viscosity na engine oil shine, shi engine oil da kake gani, kowane irin mota ana mata designing ne da irin engine oil ɗin da za ta yi amfani da shi. Idan za ka duba mota, za ka ga kowace irin mota yanayin metal ɗinta daban-daban ne. A inda metal yake, a nan ne ainihin aikin engine oil yake Ainihin babban aikin engine oil, saboda crankshaft dai shine yake main work a jikin injin. Duk injin da aka yi designing da crankshaft ɗin shi da metal ɗin shi, akan yi designing nashi ne da yanayin engine oil ɗin da zai yi aiki a wurin. Ba iya saboda weather aka yi engine oil ba. Wasu mafi yawancin mutane da suke tunanin wai saboda weather aka yi engine oil, ta ya kuke tunanin su wanda suke ƙirƙiran motoci za su yi motoci kawai saboda weather nasu kaɗai, ba sa yi saboda weather na sauran al'umman da suke sayan motocinsu? Sannan kuma idan kana tunanin saboda weather kaɗai, ai akwai ƙasashen da suka fi mu weather mai zafi, kuma suna amfani da motocinsu, kuma suna amfani da ainihin engine oil ɗin da aka yi musu designing, kuma motocinsu suna zama lafiya lau. Wani abu da nake so in sanar da ku dangane da viscosity shine, a duk lokacin da ka canza ma motanka daga engine oil ɗin da take amfani da shi, ka sa mata wanda take da high viscosity, that is, in tana da amfani da engine oil mara kauri ne, ka sa mata engine oil mai kauri, to abin da zai faru da wannan motan shine injin ɗin nan zai ringa yin nauyi, ba zai ringa yin free ya ringa aiki yanda ya kamata ba. Saboda me? Oil pump ɗin motan zai ringa yin nauyi ne, ba zai ringa samun daman da zai ja mai yanda ya kamata ba kamar yanda yake. Saboda me? An yi designing na wannan oil pump ɗin ne don ya ja mai mara kauri, kai kuma ka sa mashi mai mai kauri. Me yasa wani lokaci idan mutum yana amfani da engine oil, in ya kasance engine oil ɗin nan ya tsufa, ya tsufa har ya yi kauri a cikin injin, za ka ga mota ba ta yin free ta yi tafiya yanda ya kamata? Amma da ka yi service ka kama hanya da mota, za ka ji motan ta yi free, tana tafiya yanda ya kamata. Saboda me? Viscosity na engine oil ɗin ya dawo daidai yanda yake buƙata. Shi yasa za ka ga motan ka ta yi free a duk lokacin da ka canza engine oil, za ka ga ta yi free, tana tafiya yanda ya kamata. Bari na ƙara muku misali da motar da take amfani da diesel. Ai shi diesel, duk injin da yake amfani da diesel za ka ga heavy duty ne. Za ku ga duk engine oil ɗin da yake aiki a jikin diesel mai ne mai kauri wanda yake da mai high viscosity. Saboda me? Shi wannan injin ɗin dama an yi design ɗin shi ne don ya ringa aiki na heavy duty. Iya wannan ya isa ya sa ku fahimci cewa fa ana designing na engine oil ne ba wai iya saboda weather ba, a'a, saboda yanayin yanda injin ɗin yake da kuma yanayin aikin da injin ɗin zai yi. Yana da kyau mu fahimci wannan. Canza mota engine oil daga engine oil ɗin da take amfani da shi babban illa ne, kuma yana sa mota ta ringa yin nauyi, ba ta yin free yanda ya kamata. Sannan kuma a hankali a hankali yana affecting na injin ɗin motan, saboda me? Metal ɗin zai ringa samun matsala. Za ka ga me? Mafi yawanci za ku ga muna yawan cin metal a ƙasashenmu na Afirka. To yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo yawan cin wannan metal ɗin shine amfani da engine oil ɗin da ba shi ba ne a cikin injin. Amma ku yi nazari, ku yi bincike kuma akan wannan abin da na faɗa. Naku ne Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix, mai ƙoƙarin bincike akan abin da ya shafi matsalar motoci namu wanda muke amfani da su a Afirka da kuma hanyar da za a bi a magance matsala. Allah ya samu dace. Sannan kuma wani abu da zan ƙara muku da shi shine abin da ba ku sani ba akan wa'annan engine oil ɗin da muke amfani da shi. Wannan high number da kuke gani, minus 50 ko minus 40, yana nuna yadda engine oil yake tsinkewa ne a jikin injin. Za ka iya ganin engine oil da kauri sosai, amma me? Idan ya yi zafi sosai za ka ga kaurin nan nashi ya ɓace, ya koma kamar ruwa. Misali, idan aka buɗe injin, idan aka kwance wa mota engine oil immediately a lokacin da aka zo aka faka mota, in an yi dogon tafiya da motan, ka gwada kwance engine oil ɗin ka gani, za ka ga engine oil ɗin ya koma ruwa ma ya fi shi kauri. So yana da kyau mu bi ƙa'ida, saboda kana ganin ka sa engine oil mai kauri, wannan kaurin idan zafi yayi yawa narkewa yake ya koma kamar ruwa. Eh mana, so mu fahimci irin wa'annan abubuwan, sannan mu gyara motocinmu domin su kasance cikin lafiya. Eh mana, muna yin wannan bidiyoyin ne don me? Mutanenmu su fahimta su kuma gyara, su dinga bin ƙa'idojin ababen hawansu ta yadda za su zauna lafiya. Ya kasance kai da bakanike sai dai a ringa sallama, ba ko da yaushe za a ringa kawo gyara ba. Mu ma kanikawan wani lokaci in aikin ya muna yawa, zafin kai yake samu, sai mutum ya tsufa da wuri. Saboda me? Kullum yana nan kan aikin injin.
Yanzu ku kalli abokina AI Engineer Kano, abin tausayi. Gashi nan kuna gani, injin sun hana su bari ya yi ƙiba. Kullum cikin aikin injin har rame ya rame ya koma. Allah dai ya samu dace.